Wannan kamar ya zo da alheri.
Ranka daɗe, haka ne, amma gaskiya na yi wani tunani daga baya. Ya kamata ka ba mu dama mu ƙara bincike a kansa don mu tabbatar da
Ba kake gani san kira?
Salamu alaikum ranka daɗe.
Amma alaikum assalam. Lawan, an kai shi gun da zai zauna?
Eh, na kai shi ranka daɗe, na ga bakon nan ma ya tura alkhairi da yawa.
To me ka fahimta a tare da yar ka faɗa haka?
Ranka daɗe, gaskiya a bari ya ƙara bincike a kansa.
Eh ranka ya daɗe, ai sai da biyo ta babban birni ma suka masa rubutu a takarda, suka ce in ya zo ya baka. Bara ma in karanta. Tana ina ne? Yau, ga ta nan.
To masha Allah, ina sauraron ka.
Ta. Shi wannan bako dai sunansa John. An aiko shi ne daga Lagos. Yana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke raya birni da kuma ƙauyuka. Ya zo ne gudanar da wasu manyan ayyuka kamar su makaranta ne, kasuwa, masallaci, asibiti da ma sauransu.
To madalla Lawan, ai dama muna da ƙarancin sa wannan client. Kaga ya kamata a ce dama mun ya bakin ƙoƙari saboda abubuwan sun samu.
Ranka daɗe, gaskiya ya kamata a ƙara bincike a kan mutanen nan. So da yawancin mutanen fa 'yan damfara ne. Ya kamata a ƙara bincike a kansu. Domin ni har ban gama da su.
Amma ina Lawan ɗan makaranta?
Allah bai.
A je a samu abinci a kai masa saboda ya ci.
Ranka daɗe, abin da ya kamata ne gaskiya a ƙara bincike a kan mutanen nan. Domin dai har yanzu ban gama da su. Yawancin mutanen a ƙara bincike don tabbatar da gaskiya.
Yauwa mai gari, daman ya gaya min abubuwan da yake ci kamar haka. Kamar su amala, sakwara, shinkafa da wake da kuma ruwan roba. Nama kuma yana cin jaki, alade da kare.
Lallai wannan ya cika ɗan inyamurai.
Ranka daɗe, ni zan koma gurin aiki. A bar lafiya.
Ya ci dai abin da ya samu, ai ya baro ƙasar kuɗin ya dawo ƙasar arewa. Da haka san kira. A je gida, idan an gama fate-fate a ɗebo a kawo masa. Lawan, yanzu za ka je koma garin ku?
Yallaɓai, saura kwana kaɗan.
Wai, ya harin alhajin ka ko yayanka alhajin nan mai arzikin attajirin nan?
Ai wannan hali nasa, ana hali dai ƙaruwa ba dai ragu ba.
Ai ilimi da daɗi gaskiya, ga dai ɗan abin da kaɗan dai an karanta mana mun ga abin da ya tunkaro mu. Da bai zo wannan da ba ka zo ba kuma ba mu san ya za a yi ba wallahi. Yanzu kuma gashi na ji an kira sallah, bari in tashi in je in yi sallah in je masallaci.
Ya kamata dai kan ya kamata. Mun kira sallah. Ta, a sauka gida lafiya Allah bai. A sauka lafiya, a sauka lafiya. To, ni ma fa ya kamata a ce in kira gida in je aikin nan ya kamar ko bai kammala ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam, sannu da aiki, ya almajirai?
A'a, Hajiya, ke je kika tuna da mu? Kin zama tauraruwa mai wutsiya, ba a ganin ki sai da ni.
Kai dai ƙyale malam. Na kasa gane kan Alhaji, kullum abin nasa ƙara ci gaba yake.
Ai dama na faɗa miki. Alhaji yana da riƙon addini. Ba komai za a iya kama shi ba. To amma yanzu zan baki wata laya. Ki sa a ƙasan filan da yake kwanciya. Duk abin da kika sa shi miki zai miki.
To shikenan malam, a bani zan yi.
To a duba a dinga yin a hankali ne wurin sawa.
To shikenan.
Kula sosai.
To shikenan, sai ka gani zan aiko.
Ana wallahi. Ko da yake talaka shi dai ba sauƙi a gunsa. Eh, daga tsadar abinci sai kidnapping. Kai, wannan rayuwa da me za me kai kama. Su kuma masu kuɗin ba sa son taimako. Daga su sai iyalansu. Ko kai na jikinsu ne ma ba su taimaka maka ba.
Ta ai mama na ce na ga ta tafi makaranta, me ya faru kuma? Ta dawo. Bari ta zo ta yanzu Allah sa dai kalau dai. Ba wannan mutanen ne suka je suka koro min. Ko ba ita ce fa wallahi. Mama na, me ya faru kika dawo? Wa alaikum.
Baba, an koro ni daga makaranta saboda ba kuɗin makaranta.
Eh, lalle sun jiƙa mun aiki. Wallahi sun jiƙo mun aiki sosai ma kuwa.
Baba, kuma yau za ka komar da ni makaranta.
Ai ma ya kuɗi dole na samu kuɗi za ki koma makaranta. Shikenan mama na, ba yake je ki tafi. Na rantse da sunan Allah 101 sai na je na nemi sana'a.
A'a baba, ɗari ba ɗaya ne.
Ka ga yarinya, ni fa na haifi yarinyar, amma kuma ni za ta gaya wa makaranta dai haka ne. To lalle makarantar tana da amfani, sai na je. Ai dole makaranta ai tana da amfani komai ƙanƙantar ta. Wallahi dole sai na je na je.
An koro ni daga makaranta.
Ma ba sa na suka tafi ne.
Gaba ɗaya ma ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam.
Ya.
Gida ya aiki, ya makaranta?
Normal wallahi.
Madalla, wai ina wannan suka yi masu aiki ne?
Wannan masu aikin? Yanzu dai haka ne.
Wallahi na zo neman aiki ne a wurin nan, ko zan samu ko ina suke ne, zan so nake in samu.
To, neman aiki. Ai kai ba san me ke ciki.
Yake faruwa?
To shi yanzu ma ƙoƙarin ya rage ma'aikatan sai
A gurin ko?
Ƙoƙarin ya rage ma'aikatan sai aikin gaba ɗaya ya ci ƙarfin.
Wallahi haka ni ma da yake ba sana'a ne, ƴata kuma an koro ta daga makaranta, yasa nake so bari in zo ni in samu mai in samu sana'a nan ko na mai da ita makaranta. Wai don Allah ko tambaye ka mai sunayen Allah guda nawa ne fa?
Riba ne.
Riba ɗaya. To kaga dole ma mai da yarinyar nan makaranta, ta yi gaskiya wallahi. Haka nace mata 101. A he yarinyar da yake makaranta tana da amfani. Ta ce min ɗari ba ɗaya ne. Kaga dole in yi ƙoƙari in samu kuɗi in mai da ita makaranta.
Gaskiya ya kamata mai da ita makaranta.
Kenan ba matsala, zan je ni je in ƙara duba wani aiki
To shi kenan, sai an jima. Kuma ko da ka je wajen abin da ko zai taimaka ma.
Wurin wa kenan?
Alhaji nawa. Alhaji dan wana.
Eh, a kai ba zan je ba. Wancan karan na je ni.
Ai yau ya kenan.
Na ya wuya. Suna za a yi mun ya ce ya taimaka mini. Sai ce a'a, sai dai in bari sai sati 2. Ka ji ba wani ɗaga sunan ya sati 2 da yake shi ne mai arziki na je neman arziki.
Ai wannan mutum ne zan baka labari.
Wallahi kai ma ko?
Kuɗin makaranta ba yana nufa. Sai haƙura ne da makarantar.
Kai da shi ma. To ya kaji?
Amma Baranta na duba.
Kai fa kenan ma balle ni. To ka gani? Kenan a je a yi mu gani ai.
Sai an jima.
To na gode.
Jama'a taimako taimako dan Allah.
Me ya faru da wannan, me ya faru da motar da tafiya?
Ka tsaya cikin tsakiyar jejin nan.
La motar ta bani.
Mota kuma mai da baka matsala jeji.
Ka san shi karfen nasara bayan ne.
Kwata kwata bai ne da kai. Kai ya na ga mutum a cikin motar ka da jini?
Yanzu ma ba shi ban shi a yashe mu a jiki jiki hala wanne ya buge shi.
Kai, gaskiya mai da kai bai mun je police station gaskiya.
A bara mu je police station, bari dai mu je asibiti da aka fara nema masa lafiya duk ma da ake ciki sai.
Kuma mota ta ka ta lalace ta je asibiti.
Eh, bari zan kira waya yanzu sai a kawo mu, zan kira waya sai a kawo mu. Hello?
Soji, jiran ka fa nake.
Sarkin gida, maza ka ce direba ya kawo mota yanzu yanzu na motar na ɗayan tara da yanzu shaf shaf fa sauri zai kawo motar. Eh, muna nan wajen kan hawa. Eh. Likita, na ba da mara lafiya, zai maka mu.
Muna ina, kawo. Shiga da shi ciki. Shiga da shi.
Likita, ina ne za mu shiga ne?
Wannan ɗakin da shi, ta kawo shi. Kusa ya kan nan. Kwantar da shi a hankali. Kwantar da shi a hankali. Yawwa, a hankali, a hankali, a hankali. Kansa ya bugu da yawa. Kuɗin aikin ya kai ₦200,000.
200,000 ba kace likita? Ina kan tafiya ba shi ya zo ya buge ni, ba na je ya buge shi dan kaɗan kawai na sana taɓa shi.
To idan ba za ka iya biyan kuɗin ba, za ka iya ɗauke shi ka kai shi wani asibiti. To ai kai ka kashe shi tunda kai ne akan abun hawa.
Amma wannan talaka ya ja mun asara, na ce likita na ja ya mutu ofis ga wata magana da shi.
Eh to babu damuwa, za mu iya zuwa, Allah ya sa magana mai yiwuwa ce. To ai shikenan, za mu iya zuwa ofis ɗin na, babu damuwa. To, bismillah, kai zauna. Yawwa, to bismillah, zauna nan. Zauna, bismillah. Yawwa.
Yawa likita, na ce me zai hana in ya dawo hayyacinsa a ɗan masa wasu allura, an ba su wasu magunguna kawai zai ƙara tun da ba gata ne da shi ba.
To na ji, wancan ɗan sandan da muka zo da shi ya kamata mu yi da shi?
Yanzu ya je baka san ƙasar ba ne, kisan shi kawai zan yi, cin hanci zan ba shi kenan an wuce gurin.
Cin hanci kuma ya zama wajibi ka biya kuɗin nan aiwa wancan majinyacin naka aiki.
In kuma ba haka ba, ga ɗan sanda can kuna tare da shi, sai in sanar da shi.
A ba sai an sa ma'aikata a cikin wannan tsarin ba. Zan biya. Domin ba nan ba a kawo ne.
To shi kenan. Ka sa?
Zan sa.
04.
Na sa.
37.
Na sa.
33.
Na sa.
07.
Na sa.
19.
Na sa.
Yau ita ce lambar akawun ɗinta. Sai na ji ka ba.
Shi ke.
Kar fa kai mun halin 'yan Najeriya.
Zan tura ma.
Yawwa. Gaskiya mutane ba su da tsoron, ba sa jin tsoron Allah. Bai kamata a ce wai ka buge mutum akan mota kuma kana kan abun hawa ka ce wai ba za ka kai shi asibiti ba. Gaskiya wannan bai dace ba. Ko kuma dai wannan ƙasar ne ya nuna haka, tunda kowa ma haka yake tafiya a ƙasar. Amma dai muna fatan Allah ya kawo mana ranar da ƙasar nan za ta gyaru ko mutane sa dawo hankalinsu. Malam Yalo, a jiki ya yi kyau sosai, kana samun sauƙi kuwa. Gaskiya Allah ya ƙara afuwa. Ai na ga nan da kwana 2 ko 3 ma ina ga zan sallame ka daga nan asibiti. Gaskiya. Sai ba. Sai ma ga shi kaman ko dan sallame ku rana ɗaya ne. Gaskiya alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi sosai da sosai.
Action. Action. Muje. Action.
Kai, yau ban gida da kai.
Action. Action. Yayi, muje. Zo mana da sauri. Da sauri zan. To ya ba kuma kai ne ka tsaya kana. Yayi ka tsaya.
An samu matsala, ya sake ta faɗa a ruwa.
Action. Action.
Ai ko ya zama wajibi ka biya.
Action.